Salamu alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya, 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun koshi, kun zauna, AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana, yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan bura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su yi hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba. In baki sani ba, ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da ƙarfin tsiya, za mu ci durin uwarku daga mace har namiji. Duk wanda ya ƙara zuwa social media yake wani hauka dan Kannywood, wallahi sai mun gyara mai zama. Idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba, ko mace ko namiji ba, Allah ya tsina. Wallahi sai mun gyara mutum zama. Wallahi Allah, idan rashin kunya ce, mun ci uwar ku rashin kunya. Idan kuma ganganji kuke ji ko wani hauka, duk mun fi ku. Idan zaman lafiya kuke so kuma, mun fi ku son zaman lafiya. Ya za ku dinga ɗaukar mutane kamar dabbobi, kuna hawa social media kuna zagin jama'a, ba ku san mutuncin mutane ba? Wani irin raini ne da rainin hankali. Yan kutuma bura uba shegu kawai. Duk wanda ya fasa, tsinin gutsun uwarsa, in ji ni, ni Awwal Isa West. Duk wanda ya raga mun gindin babarsa,